Dalilin cire tallafin mai, an shawarci Tinubu ya ƙara kuɗin tallafin zuwa 30,000 madadin Naira 8,000. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa tsohon shugaban ma'aikatan gwamnan Imo, wato Uche Nwosu, ya ba wa shugaba Tinubu kan kuɗaɗen da za a raba na rage raɗaɗin cire tallafin mai. Sannan kuma Nwosu ya bayyana haka ne ga 'yan jaridu a ranar Talata 18 ga watan Yuli a Abuja. Sannan kuma ya ce idan ana so kuɗaɗen su je inda ya dace, dole a saka ido sosai kada su faɗa hannun 'yan siyasa bara gurbi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An shawarci shugaba Tinubu da ya ƙara kuɗin tallafin zuwa Naira 30,000 madadin Naira 8,000 da ya niyya zai raba wa 'yan Najeriya a gidaje miliyan 12 a bisa raɗaɗin cire tallafin mai. Tsohon shugaban ma'aikatan gwamnan jihar Imo, Uche Nwosu ne ya bayyana hakan yayin ganawa da 'yan jaridu a Abuja. Ya buƙaci shugaban ya tabbatar da an gudanar da an raba a cikin tsari, kada ya koma aljihun wasu 'yan siyasa na daban. Ya kuma roƙi Tinubu da ya kafa kwamiti da zai haɗa da ƙungiyar ƙwadago da na ɗalibai da 'yan kasuwa da kuma manoma. Wannan rahoto jaridar Vanguard ce ta rawaito shi. Ya ce saka waɗannan kwamitin zai taimaka wurin tabbatar da an yi abin da ya dace, a inda ya ce, farko za mu gode wa shugaban ƙasa da ya ƙara kuɗin daga Naira 500 na tsohon shugaban ƙasa zuwa Naira 8,000. Abu mai mahimmanci shine waɗannan kuɗaɗe an samar da su ne ba don masu abin yi ba. Idan muka ce kuɗin ba inda za su je, kenan ba mu mutunta waɗanda ke barar Naira 5 ba a kan tituna. Duk da haka, ina roƙon shugaba Tinubu ya ƙara kuɗin daga Naira 8,000 zuwa Naira 30 yadda mata 'yan kasuwa za su samu jari sosai. Ya ce idan ana so tallafin ya yi tasiri, dole a saka ido sosai don tabbatar da ya isa inda ake so. Jaridar The Sun ta rahoto wannan rahoto. Cewarsa, muna kira ga shugaban ya saka ido kan yadda za a raba wannan tallafi. Yin adalci a rabon shine abu mafi muhimmanci. Bai kamata a bar waɗannan kuɗaɗe su shiga aljihun masu ruwa da tsaki ba. A kullum irin waɗannan su suke lalata lamarin ƙasar. Da zarar kuɗaɗen sun shiga hannunsu, shikenan babu mai samun wannan tagomashi. A wani labarin na daban kuma, kun ji cewa tsohon sanatan Kaduna Shehu Sani ya shawarci mutane da su yi addu'a kafin karɓar kuɗin tallafi na Tinubu. Shehu Sani ya ce wannan kuɗaɗe babu abin da za su yi sai almajirantar da ƙasar baki ɗaya. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma kuma bayan wannan shawara da aka ba wa gwamnatin tarayya, wannan kwamiti ko kuma shugaba Tinubu ya sanya kwamiti domin saka ido da kuma ƙara duba wannan yanayi na Naira 8,000 da ya yi niyyar rabawa, domin kuwa ana sanya ido, sannan kuma an kafa kwamiti domin ƙara wannan kuɗin daga Naira 8,000 zuwa kuma abin da ya sawwaƙa. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam.